An ware ranar 4 ga watan Fabrairu na kowace shekara a matsayin ranar da ake daɗa wayar da kan al'umma da kuma ƙarfafa matakan da za su taimaka wajen kariya daga kamuwa da cutar daji da kuma kulawar da ta dace ga masu fama da ita. Cutar kansa cuta ce da ta shafi rayuwar miliyoyin mutane ta hanyoyi daban-daban. Attila Lee, mazaunin Pittsburgh a Pennsylvania ne, ya shafe shekaru masu yawan gaske da cutar kansa. Ga Jean-Louis Mafema da labarin gwagwarmayar da ya sha da kansa.
Attila Lee, mai shekaru 62 da haihuwa, da ke zaune a Pittsburgh ta jihar Pennsylvania da ke nan Amurka, ya kamu da cutar daji wato kansa mataki na uku a 1975 yana da shekaru 3. Kakarsa wacce ke masa wanka ta ji wani ƙololo a hannunsa na dama.
My grandmother came to the United States to visit. She was bathing me. I was 3 years old, and found a lump in my right armpit.
Lokacin da kakata ta zo mana ziyara a Amurka yayin da take mini wanka ina da shekaru 3 a lokacin, na gano wani ƙololo a hammatata ta dama, sai ta ce da ni akwai ƙololo a nan.
And next thing you know,
Ka san yadda iyaye suke, suna tunanin ba komo ba ne.
later,
Kimanin shekaru 9 bayan haka, aka gano cewa ina da ciwon sankaran daji nau'in Hodgkin mataki na uku, kuma aka cire min ƙololon, wata babbar tiyata da maganin chemotherapy.
A shekarar 1993, Attila ya samu matsalar dawowar rashin lafiya, sai da ya sake yin maganin ƙona cuta na chemotherapy tsawon watanni 6, amma wahalarsa ba ta ƙare ba.
I have secondary cancers, rectal cancer 2013, had surgery, chemo radiation.
Na kamu da ciwon sankaran daji na dubura a shekara ta 2013. An yi min tiyata da maganin chemotherapy, kuma daga baya na sami ciwon daji na hanji a cikin shekara ta 2020.
And then later I had colon cancer, and they removed 8 inches of my left ascending colon.
Ciwon daji na hanji mataki na biyu. An cire min inci 8 na hanji da ke gangarowa na hagu, sannan aka sake ƙulla su.
Magani ta hanyar ƙona cuta na chemotherapy da radiotherapy suna da nasu hatsari. Maganin ya haifar da lalacewar ƙashi a cikin kwankwaso, kuma a ƙarshe ya janyo ciwon zuciya.
2018, I had two hip replacements. 2018,
A shekara ta 2018 an yi min aikin canja ƙashin ƙugu har sau biyu, a shekara ta 2018 da 2020. Bugu da ƙari, wannan ya shafi ƙwarangwal ɗina, kuma a halin yanzu ina fama da ciwon zuciya. Babu wani abu da za a iya game da shi saboda girma da kuma bambance-bambancen taɓarɓarewar maganin radiation na ƙirji da chemotherapy na yarinta.
Duk da jurewa da shawo kan matsalolin kiwon lafiya masu barazana ga rayuwa, waɗanda mutane da yawa ba za su so su fuskanta ba, Attila ya kasance mai ƙarfin gwiwa da kuma aiki koyaushe.
I love exercise. I like to keep myself active. I taught martial arts and yoga.
Ina son motsa jiki, ina son na zama mai kuzari, ina koyar da wasan motsa jiki da yoga.
Through all those.
Ko da kuwa matakai biyun da na ambata ba abu ne mai sauƙi ba, amma na yi shi, ka sani, don kawai ci gaba da rayuwa.
It wasn't easy, but I did it
Ka sani, halin ci gaba da tunani a gare ni shine kawai ci gaba.
Bayan kusan shekaru 50 na fama da wata cuta da ta yi sanadin mutuwar miliyoyin mutane, Attila ya ci gaba da ƙudurin ci gaba da aikin motsa jiki na yau da kullum na yoga.